Har suka zama manya ana kiransu alarammomi.
Allah shi gata malam, daidai wannan lokaci, a lokaci da damana kuma akwai ƙarancin ruwa, ko akwai kira da za ka yi da al'umma na al'amuran da za su yi domin a rinka samun ruwa saboda a samu damana mai harshe ƙarshe?
Jama'a, rashin ruwa bala'i ne. Allah ya ce dukkan bala'i ba ya sauko a duniya sai sabo ya yi yawa. A rage sabon Allah, a ƙara ibadan Allah, a riƙa roƙon Allah. Dukkan
Shi ne abin da za ku yi.
Ya batun kuma maulidi da aka yi magana da masarautar Misau akan sarki da ya buƙata, ko wani mataki ake?
Ai, an sa masa za a yi, insha Allah.
To, mun gode, Allah shi gata malam, Allah ya ƙara.
Alhamdulillah.
Ya kwanansa wannan kujera ta sa Allah ya sa sai ruwa. Allah ya tsaye ƴaƴansa, zuriyarsa, Allah ya tsare wannan amana tsakanin ƙarshen Allah ya ɗauke haka.
Amin ya Maulana. Amin. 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 Kowa ya sa amin. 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 Amin ya Shehu. Amin ya Shehu. Amin. Amin.
Amin. Bijahi Rasulullahi.
Alhamdulillah.
Daga baya kuma sai ya yaɗu ba Kano kaɗai ba. An yi zikirin Juma'a na farko a Kano, an yi zikirin Juma'a na farko a Bauchi, an yi zikirin Juma'a na biyu wajen Dass, na uku wajen Lafiyan Barebari.
Lafiyan Bari.
To na huɗun sai muka ƙirƙiro Abuja.
Abuja.
Na sai Azare.
Sai nan Misau.
Kaka, a nan ƙaramar hukumar Misau, ko menene alaƙar ka da ita wannan masarauta?
Wai, ai masarautar Misau, alaƙar mu da ita yana da zurfi. Na farko dai mu kakanninmu sun taso daga ƙauyukan Azare wajen Gambaki, wajen Shimillau. Sai muka zo muka sauka a Misau ɗin. Daga Misau ɗin muka sauka tukuna Harɗawa. Muka ɗan daɗe Harɗawa, mu kakannin namu nake nufi. Daga nan suka taso suka zo Misau. Daga nan Misau ɗin sai muka shirya za mu koma wani ɗan daji mu kafa gari. To sai muka tambayi sarkin wannan gari, sai ya ba mu ɗan dajin muka je muka kafa gari, Kwankiyel.
Haka.
Da aka kafa Kwankiyel, aka koma can, can ne garinmu, can aka haifi wasu kakanninmu duka. Saboda haka ni a Misau mutumin gari ne, ba baƙo ba ne.
A wannan ƙaramar hukuma akwai malamai kamar su Alaramma Sama'ila, ya za a
Wannan zikiri na Misau wanda aka yi yau ɗin nan mun gani, in Allah ya yarda haka za a yi. Idan sabuwar shekara ta zo, an yi zikirin Juma'a a Bauchi, in Juma'a ta sake dawowa a yi a Juma'a ta sake dawowa a yi a Lafiyan Barebari. Kuma da Juma'a
Azare ne.
Kuma wannan ne zai zauna, insha Allah, kullum akai wannan, sai wannan, sai wannan, sai wannan. A rage tarihin da wasu sai.
Wannan ya matsa babu.
Alhamdulillah. Yau Asabar, 9 da watan Oktoba 2021.
الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode wa Allah. Allah, muna maka godiya tun da ka haɗa mu da Shehu, Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Wata ran mun taɓa zuwa gidan Sarkin Katagum marigayi. Mai sanarwa yana cewa Alhaji Usman Bauchi, sai ya ce masa, "Kai baka san abin da kake faɗa ba. Wannan shehin, shehin duniya ne gaba ɗaya. Ba na Bauchi ba ne, ba na Najeriya ba ne, na duniya ne gaba ɗaya." Bari in gaya muku, ko a Makka Shehu in yana wa'azi ana shauraro.
Na'am.
Babu shakka, in lokacin da muka je Makka, Shehu yana wa'azi, in ka je Larabawa har kuka suke yi. Saboda haka shehun duniya ne, ba namu na Bauchi kaɗai ba, ba na Najeriya ba. Allah ya ƙara maka nisan kwana, baka lafiya.
Bijaahi Rasulillahi.
Wato godiya Allah ne zai gode maka, ba mu ba. Saboda abin da kake mana, ka riƙe mu riƙo. Shehu, wannan bawan Allah ya riƙe mu riƙo, ba kaɗan ba, ba ƙaramin riƙo ba. Hakika duk wani abin da ya dame mu.
Kefat. The new name of Muslim. The names of Muslim. We are going to change your name. Choose the one that you like. Ibrahim.
Ina fada za a kai shi a yi masa. Allah ya kamata a kai shi fada a nuna masa.
You are going to after that. We have five prayers every day. We have Zuhur, we have Asr, we have Maghrib, we have Isha, we have Subh. Five prayers every day. And may God help you this everything.
Allah ya ƙarfafe ka, ya ƙarfafa musuluncinka.
May Allah the Almighty strengthen you and guide you.
Mun ji daɗin shigowanka musulunci, Malam Ibrahim.
He appreciate that you are now He said your name is Ibrahim.
Mun kula shi.
Mun ji daɗin zuwanka cikin musulunci.
He really appreciate your Muslim. Wai shi ma ya yi murna, ya ce ya yi murna.
Kowa ma murna take shi ya zama
Aha, ya ce he is the one that
Gaba ɗaya ku karɓi addu'a.
Mutanen Gurun na.
Ina 'yan Gurun? Alhamdulillah. Wayannan daga Guru suka zo ziyara. Sannunku da zuwa, in ji Maulana. Kun zo lafiya? Masha Allah. Dan Madan.
Dan Madamin.
No.
Dan Madan.
Ko 'yan goron Shehu ya yi muku addu'a. Allah karɓi ziyarar ku.
Amin. Alhamdulillah.
A ya tsaya.
Ba zuwa zai ba, zai masa translating ne.
What do you say in this Arabic language? You say Allah is the only one. He is the creator. He is the creator of everything. He is the one that created. He is the one that created. He is the one that said Allah has no son. Jesus has no son. And Jesus is not the son of Allah, and the Almighty has no son. He is not born anyone. Allah is not born anyone. He don't have a son and he was not born.
Mhm.
What the Sheikh said, when Jesus said, you agree with them? He agree, ya yarda. Ya ka yarda, you agree with all.
Alhamdulillah.
He said, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Maulana lokacin da zai bar Misau yau Asabar, yau Asabar 3 da watan Rabiu Awwal, hijira 1443, wanda ya yi daidai da 9 da watan 10 2021, bayan sallah zahar wajen kusan ƙarfe 3, Maulana zai kama hanya zuwa Bauchi insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Alhamdulillah, mun gode. Yanzu na za hau mota, an sallami mutanen Misau, an yi sallama da mutanen Misau. Alhamdulillah.
Saurara da Allah jama'a, saurara. Amin. Fatiha, Salatul Fati. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Amin.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ni aka kore shi, aka ce ba zai shiga fada ba. An kore shi, kafin kuma Allah ya fidda su daga fada, suka kora su gaba ɗaya. Sai suka fada a hannun mutanen mu na Misau. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.